Hudu, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumomi da malaman kirki masu tsoron Allah da nasiha da faɗar gaskiya da kuma tsayawa akan gaskiyar ba tare da tsoron kowa ba. Ma'anar wannan maganar ita ce, an samu alaƙa ta lalace, ta yi muni tsakanin gwamnatoci masu mulki da kuma malamai waɗanda suke faɗin gaskiya. Ba don kuma ba, saboda su waɗannan gwamnatocin sun shigo ne a bisa zalunci, kuma sun zo ne su yi zalunci, kuma sun zauna ne a kan su tabbatar da zalunci. Wannan sai yasa malamai na sunna masu faɗar gaskiya, mutanen kirki waɗanda ke da tarbiyya, tafiyarsu ba za ta yiwu da ire-iren waɗannan gwamnati ba. Domin me? Domin za a nemi malami ne kaɗai domin me? Don ya goyi baya akan zalunci. Zai ce ba zai ba. Wannan sai gurɓata alaƙa. In ya gurɓata alaƙar, sai masu mulkin su tafi su ta yin abin da suke so, shi ko malamin ya je ya yi ta wa'azi ko kuma ya ja baki ya shiru. Ƙarshe dai sai a haifarwa da talakawa ɗan da babu ido, cikin da bai da uba. Ina ma'ana haka? Duk sadda aka ce gwamnati tana faɗa da malaman kirki, malaman kirki suna faɗa da gwamnati, babu yadda za a yi alheri ya tabbata ga talakawa. Domin maganganun da za su rinka faɗe na nasiha babu ruwan gwamnati a ciki, ba za ta ɗauka ba. Zaluncin da ita kuma gwamnati za ta rinka yi, ba za ta rinka neman malamai suna nuna mata haka bai halatta ba. Don haka sai zama su wane ne za a galabaitar? Talakawa ne. Mai wa'azi ya zo ya faɗi maganganu, talakawa su ji wannan gaskiya ce, sai kuma su fita sai su ga waɗannan maganganun a aikace ba za su tabbata ba. Ita kuma gwamnati abin da ta tashi zartarwa shi za ta zartar. Don haka kullum sai zama tufka da warwara ke faruwa a cikin kwakwalan talakawa. Sannan zaluncin kuma in ya tashi, yadda zai bugi masu wa'azin haka zai bugi talakawa. To lallai gurɓacewa ta kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumominmu da kuma ainihin malaman kirki waɗanda suke faɗin gaskiya ya taimaka wajen lalacewar tarbiyya.